Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri. A yau za mu kawo muku taƙaitaccen bayanai akan jirgin Cessna 172 Skyhawk. Shi dai wannan jirgi na Cessna 172 Skyhawk an fara ƙera shi ko kuma ya fara tashinsa na farko a shekarar 1955, wato 1955. Kamfanin da suka ƙera wannan jirgi su ne Cessna Textron Aviation. Zuwa yau an ƙera wannan jirgi sama da 44,000. Wannan tana nuna irin nasara da karɓuwa da jirgin ya yi. Jirgin Cessna 172 shi ne jirgi mafi nasarar karɓuwa a sahun jirage makamantansa. Hakan ya sa ya samu karɓuwa sosai a wajen makarantun horar da matuƙan jirgin sama. Dalilin karɓuwar wannan jirgi yana da nasaba wajen jurewar hard landing. Hard landing dai wata sauka ce wanda idan jirgi bai taho a kan gudun da ya kamata ba yayin sauka, jirgin zai rasa daidaito a kan iska. Hakan zai sa ya sauka da ƙarfi sosai wanda ke iya kawowa matsala ga jirgin da kuma mutanen da ke cikinsa. Shi dai wannan jirgi yana da gudun nautical miles 124, kuma yana iya yin tafiyar awa 5 a sararin samaniya ba tare da ya sauka ƙasa ko ya ƙara mai ba. Wannan jirgi yana iya yin zango a sama har na tsawon ƙafa 14,000, kuma yana iya yin tafiyar nautical miles 640 ko kuma kilomita 1,185. Wannan jirgi yana iya ɗaukan mutum huɗu, wato pilot ko matuƙa guda biyu kamar mafiya yawan jirage, da kuma fasinja guda biyu. Ku biyo mu a shiri na gaba domin ganin yadda ake bin umarni daki-daki domin kunna injin wannan jirgi da kuma yadda ake karya akalarsa. Domin ci gaba da jin daɗin shirye-shiryenmu, ku bibiye mu a kan wannan feji namu na Facebook mai ɗauke da adireshi kamar haka: facebook.com/12zone.ng, ko kuma a kan tasharmu ta YouTube mai ɗauke da suna 12 Zone. Mun gode, Allah ya bar zumunci.